Gwamnatin jihar Katsina ta bada umarnin rufe makarantun sakandare da na firamare a ɗaukacin jihar baki ɗaya, a daidai gabar da ake ci gaba da kutsawa cikin makarantu ana sace ɗalibai. Rahotanni a yammacin wannan rana ta ranar Juma'a 21 ga watan 11 na shekarar 2025 sun tabbatar da cewar gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya ba da umarni na rufe ɗaukacin makarantun sakandare da firamare a faɗin jihar don kare rayuwar ɗalibai da malamansu baki ɗaya. Ta cikin wata sanarwa da kwamishinan ilimi a jihar, wato Yusuf Suleiman Jibiya, ya fitar a wannan rana ta Juma'a, ya bayyana cewar wannan mataki ya biyo bayan barazanar tsaro da ake fuskanta a wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya a daidai wannan gabar na sace ɗalibai da ake yi tare da kutsawa da su cikin daji. Da haka ya zama wajibi akan gwamnati ta ɗauki wannan mataki na rufe makarantun tare da sake duba fasalin yadda za a inganta da kuma ƙara tsaurara tsaro a makarantun kafin a kai ga sake buɗewa da kuma ci gaba da ɗaukar darasi. Wannan yana zuwa 'yan awanni kalilan bayan sace ɗalibai kusan sama da 100 a jihar Neja da aka shiga har cikin makaranta aka yi awon gaba da su. Zalika kwanaki 4 zuwa 3 kenan da sace su ma wasu ɗalibai sama da 20 a jihar Kebbi, wanda su ma aka shiga har cikin makaranta aka yi awon gaba da su. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.